Jana'iza yanda ake yin ta ita ce kamar haka. Na farko, kamar sallah take, ita ma sai an mata alwala, ba a yin ta babu alwala, kuma ana kallon alƙibla ne ake yin ta, kuma ana fuskantar inda gawan ya fuskanta, ita kanta gawan alƙibla take fuskanta. Za a yi alwala kamar yadda aka sani, za a zo a tsaya. Ya halatta a yi ta da takalmi kamar yadda sallar farillan ma ya halatta in an ga dama a yi ta da takalmi, in takalmin yana da tsafta, in kuma hukumar masallacin ta yadda a shiga mata da takalmi. Dan bai kamata ta zo ta sa sabon kafet ɗinta a zo a tattake mata shi da takalmi a fita a bar mata shi da ƙazanta ba. In ta yadda za ta yi, to shi kenan, ita hukumar masallaci sai a je a yi. Ko kuma a gidan mutum zai iya sallarsa da takalmi, duk ba laifi ba ne in takalmin yana da tsafta. Da haka shi yasa za ga ana kabbara, duk mai sallar jana'izar takalmin sa yake, ba laifi ba ne. Allahu akbar, kabbara ce guda huɗu ake yi. Ga ta farko na yi Allahu akbar, kana yi za ka karanta Fatiha. Wasu malamai sun ce ka ɗora hadda sura, ya halatta ka karanta Fatiha da sura a sallar jana'iza. Wasu sun ce a takaitu akan Fatiha kaɗai, ya danganta ga ra'ayin da ka ɗauka ka zaɓa, amma halacci ya halatta ka yi hadda sura. Kana gamawa Allahu akbar, kabbara ta biyu, abin da ke biyo bayan ta shine salatin annabi. Salatin annabi duk cikin salatan annabi da ka sani sai ka yi, amma an fi son ka yi salatu Ibrahimiyya, ba adadi, sau nawa za ka yi, za ka yi ta yi har sai zuwa lokacin da liman ya kabbara, ko kuma shi liman ɗin sai iyayen da ya ga dama. Ba a yi wa annabi rowar salati lokacin da mutum ya mutu, a yi da yawa akan gawar mutum. Allahu akbar, kabbara ta uku kenan. Me ake yi? Addu'o'i wa mamaci. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم ثبت منطقه عند المسألة، اللهم لا تفتنا بعده، اللهم أدخله الجنة مع الأبرار، اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وجيرانا خيرا من جيرانه، اللهم أدخله الجنة، اللهم اجعله من أصحاب الجنة، اللهم لا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره. Haka irin wani addu'o'i suna nan da yawa, iya wanda Allah ya hore ma. Idan baka iya da larabci ba, ka yi da Hausa. Allah ka yafe masa, Allah sa ka sa dan aljanna ne, Allah ka sa ya futa, Allah ka sa kada ka fitine mu bayan mutuwarsa, Allah ka canja mai gida sama da gidansa na duniya, ka canja masa mata sama da matan shi na duniya, ka canja masa makota sama da makotansa na duniya. Ubangiji ka wanke shi da ruwa da kankara kamar yadda ake wanke farin tufafi daga dauɗa. Allah ka sa kabarinsa hutu ne gare shi, Allah ka haskaka kabarinsa, nawwir lahu qabrahu, wasi' lahu qabrahu, ka buɗa masa kabarinsa duka. Amma an fi son mutum ya da larabcin, ya koyi larabcin, ya dan addu'o'in haka annabi ya su larabci. Amma in mutum bai iya ba, kar ya shiru, ka ta faɗa da Hausa. Allahu akbar, kabbara ta huɗu ko me ya kamata a yi? Ko dai a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sallama ɗaya. Akwai wanda suka ce kuma a yi sallama biyu, ina fata ana fahimta. Ko kuma kafin a yi sallama a daɗa ƙara wannan addu'o'in. Ya halatta bayan kabbara ta huɗu a ƙara me? A ƙara yin wasu addu'o'in, a ta yi wa mamaci addu'a. Aka ce annabi in an yi kabbara ta huɗu sai a ɗauka ma bai zai sallama ba, ashe addu'a yake daɗa ƙarawa, yana tausaya wa mamacin. Sannan sai ya yi assalamu alaikum, daga nan kuma sai a ɗauke shi, sai a kai shi, sai a je a binne shi. Wannan shine sallar jana'iza a taƙaice, babu wani tashin hankali, babu wani wahala. Ai duk an gane ko? Kabbara ce guda huɗu ga abin da na faɗa. Kabbara farko a karanta Fatiha da sura ko Fatiha kaɗai. Kabbara ta biyu a yi salatin annabi. Bayan kabbara ta uku a yi wa mamaci addu'a, a yi wa musulmi kuma gaba ɗaya addu'a, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimati, duka ana yi da sauransu. Kabbara ta huɗu in an gama, ko dai a yi assalamu alaikum, sallamar ko guda ɗaya ko guda biyu, ko kuma a ƙara yin addu'a sannan kuma sai a sallama. Shikenan, wannan shine sallar jana'iza a taƙaice.